Da mu a cikin wannan shiri namu na matasan dambe, shirin da kan tattauna da matasan 'yan dambe waɗanda suke buga dambe ba don komi ba sai jin irin ƙalubale da kuma nasarorin da suka samu a rayuwa. Yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da wani matashin ɗan wasa da shi ma yanzu yana ba da gudunmawa sosai a harkar dambe. Amma Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. To, tare da wa muke?
Ana tare da Autan Sani.
Autan Sanin gidan Ɗan Kande ko Sanin Cinnaka ko Sanin Yaron Mamma?
A Sanin gidan Ɗan Kande.
To, Autan Sanin gidan Ɗan Kande. Auta, ba mu takaitaccen tarihin ka. Kai dan wace jiha ne, dan wace local government?
Ni ɗan jihar Katsina ne, cikin garin Katsina, Ƙofar Ƙaura.
Ƙofar Ƙaura kake.
Amma Ƙofar Marusa aka haifa.
Ƙofar Marusa an kai ka.
Eh, amma kuma muka koma Ƙofar Ƙaura.
Ok, unguwar su marigayi Cakara.
Eh.
To, shi ga kiyasin shekaru yanzu ka kai shekara nawa?
Ni yanzu zan iya kai shekara 21 cikin da biyu.
21 zuwa shekara 2. To, dambe wasu gado suke, wasu ba ta musu rai ake su, wasu dalilin abokai ma ana duk ana shiga. Kowa yana da dalili da silar da yake shiga gaskiya. Kai ka gadi dambe ne?
Kaf, ni gidanmu ba mai dambe, ni kaɗai ne, komi ni kaɗai ke yi gaskiya. Wallahi Allah ba mai yin komi a gidanmu sai ni kaɗai.
Ban labari, ya an kai ka samu kanka cikin harkar dambe? Me ya faru?
Ni dai gaskiya tun ina zuwa kallon dambe. Har wata rana ta raya mun sai na tuɓe, sai na yi dambe, kuma na tuɓe na yi dambe.
Ainihin kallon damben kai ka kai kanka ko abokai sun ka ja ka? Saboda shi kan shi kallon dambe wani abu ne.
A gaskiya Abokanai suka ja ni. Abokanai suka ja ni muka je.
Kawai sai ta raya ma wata rana ka tuɓe.
Kawai na ce zan tuɓe, muka yi da came da wani ya tsale Shamsu ko waye. Muka yi came da shi, ranar da na ware dambe bugan mu hanci na suma.
Inna lillahi.
Washe gari na ce na Wallahi washe gari kuma na dawo na ce sai na rama.
Ya shimfiɗar da kai.
Kuma na dawo ban ma ƙara ganin shi garin ba. A haka dai a haka dai tun na bar tuɓewa kwata-kwata. To kuma kawai yau da gobe Allah ya luka da dai nan za a ci abinci. Kawai ni kuma sai na ci gaba da yi, sai kuma na ga eh alhamdulillah hannu biyu iyaye na taya mu da addu'a saboda ya aje a taɓa kayan wani. Kawai iyaye suka ci gaba da taya mu da addu'a.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Wannan gaskiya To, akwai sunan da ake amfani da shi, Autan Sanin gidan Ɗan Kande. To, Sanin gidan Ɗan Kande yana da yara, akwai Dogon Sani, akwai Dogon Dogon Sani, akwai Sha'aiken Dogon Sani, ga su nan dai. Shin kai ainihi daga sama ka ɗauka yaron Autan Sanin gidan Ɗan Kande gaba ɗaya ko kuma yaron wani yaron shi ne kai?
A ni gaskiya tsakani da Allah yaron shi ne ni. Kawai ni ban wani zaɓi yaron zama yaron kowa ba gaskiya, kawai yaron Sani na ya kamata kawai na gani zan zama, kawai na zauna.
Ina ka haɗu da Sanin gidan Ɗan Kande?
Ni a
Sannan me yasa ka yi sha'awa tunda akwai 'yan dambe manya lokacin, akwai su Horo, akwai su cikin Katsina ma akwai su Sanusi ɗan Autan Arewa, akwai su Kanji Mama, akwai su shi Aminu na ɗan Auta, ga su nan dai 'yan damben da ƙila aka ana iya cewa ka zama yaron su. Me yasa, ina ka haɗu da Sanin gidan Ɗan Kande, me yasa ka yi da da saura?
To wallahi wani mai gidanmu ne aboki. Ana ce mai Baba Sufurtanda. To mutumin gaskiya dai masoyin Sani ne sosai. Sai ya ce min in koma Autan Sani saboda ni lokacin ma da Iya Lili kowa ya fi sani na.
Wai sunan dambe Iya Lili?
A'a, wannan sunana ne na gida, to a 'yan damben sun yi sani na da shi.
So, da wane suna ka fara amfani ka shiga gidan dambe a baka a kira ka?
Sunan da na fara amfani da shi Autan Biyara.
Autan Biyara.
Na fara amfani da shi a gidan dambe.
Biyara ɗan dambe ne?
Ɗan dambe ne kuma ɗan garinmu ne.
To.
Na Biyara ba wanda bai san shi ba.
Na Biyara. To, ina jin ka, shi wannan mutumin ya ce ka zama Autan.
In zama Autan Sani, kuma gaskiya ko da na koma alhamdulillah ina samun alheri, kuma shi ma gaskiya jama'a sun ji daɗi sosai da na koma saboda har ga Allah abin da ma ban tunani ta dalilin wannan sunan ina samu.
Gaskiya ne. To,
Wallahi Allah.
ina ka fara buga dambe, Katsina ne ko wani gari?
Ni a garin Katsina na fara buga dambe, amma dambe ta biyu a garin Katsina.
Wannan lokacin da an ka sumar da kai sai ka sake yi da wa?
Yawwa, a lokacin ban sake yi da kowa ba sai wani yaro Beron shagon na Dada a Zaria. Mu uku. Ban taɓa barin gari ba da Tetanus ɗin shagon Mada da Shaƙen Mai Takwasara muna yara. Tun yaron na Gurmaɗa, Shaƙe Tetanus na kudu ina arewa, haka muke tafiya.
Ha? Tare wannan gambiza haka an haɗa ta arewa, kudu da Gurmaɗa.
Da haka muke yawo muka tai Zaria. Muka yi damba da wani Beron. Tunda muka yi dambe da shi Beron shagon na Dada yake kowa in shagon na Dada. Muka yi dambe da Bahagon na Dada na buge shi. Daga nan dai na ga alhamdulillah damben dai alhamdulillah ana ta tafiya, na ce to bari mu ci gaba. Ka san abin da Allah ya annabi ya ce to yayi aje a taɓa kayan kowa.
Yayi gaskiya.
Mu dai muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya sa hakan ya fi alkhairi. Allah kuma ya sa mu daina da ƙarfin mu.
Ainihi kowane ɗan dambe akwai dalilin da ya sa a san da zaman shi, sunan shi ya fara hita, saboda burin ɗan dambe shine ya yi zarumta, duniya ta san shi kuma ya samu alkhairin wasa. Ainihi a fara sani da zaman ka, a san da kai akwai wata jarumta jikinka, wani gari ka fara zuwa?
Ni?
Eh, ina sunanka ya fara hita?
A Bauchi sunana ya fara fita gaskiya.
Garin Bauchi?
Gaskiya kuma.
Wani dambe ne na Bauchi?
Gaskiya damben mu da Autan Kudawa ne.
Autan Kudawa, ainihin Autan Kudawa dai, wannan Autan Kudawa?
Wannan Autan Kudawa da ka sani, damben mu da shi ita ce ta fara fidda ni Saboda a lokacin kowa yana tunanin zai buge ni, ban ma kai haka ba.
Me yasa?
Aka zo aka yi damben, ya sun yi damba da Mola Mola, ya buge aljanin Baban Musa, ya buge Mola Mola. To ni kuma ni kaɗai ne ƙarami a ciki wanda dai arewa ta hanke ɗan kawo mare da ni ƙoƙari. Tun ba zan iya kama shi ba, kawai wata zuciya ta raya min in kama shi. Gaskiya muka yi damba da shi. Na ma haihu dukan shi a damben gaskiya, ya ma ƙi dawowa a damben. To tun daga lokacin gaskiya na ga sunana yana ɗan tahiya, alhamdulillah alhamdulillah, ana ta tahiya ana ta tahiya. Sai na ce to alhamdulillah, an gode ma Allah.
Allah ya gode ma.
Tun daga lokacin ban ƙara yin damba da shi ba gaskiya.
Shikenan kuma an karye.
Gaskiya lokacin damben mu uku tun daga lokacin tun da ya taima.
To a cikin Baucin ma su uku kun kai dambe da shi?
So uku muka yi damba da shi.
Ya taɓa kisa?
Gaskiya bai taɓa kisa ba saboda a lokacin tafiya ya.
Ok, ba a taɓa yin cikin damben na uku da kun kai ba, baka buge shi ba, bai buge ka ba.
Yawa, sai tafiyan shi.
To, akwai matasa Gurmaɗa, akwai matasa Kudawa. Ko ina kuna da abokan dambe wari warin ku matasa abokan. Bari mu hara da Gurmaɗa. Kuma da Shaƙen na Mai Takwasara za mu fara tun da lokacin ɗan Gurmaɗa ne, ba za mu yi saurin kawo shi ɓangaren kudu ba tun da koma kudu din daga baya ne ya koma kudu.
Gaskiya.
Shi Shaƙe damben ku ya taɓa kisa da shi?
Gaskiya Shaƙe damben mu ya taɓa kisa da shi.
Wa ya buge wani?
Shi ya fara buge ni a Bauchi damben rago.
Na'am.
Shi ya fara buge ni a Bauchi damben rago. Ni ma da aka koma Katsina na buge shi. 1-1 muke da shi.
1-1 kuke da shi.
1-1.
Duk wannan ɗauki ba daɗi da aka yi da tashin hankali.
Ni wallahi 1-1 muke da shi.
To, duka cikin Gurmaɗa kuma ai ka san su ma suna da matasan da sun ka taso wannan lokacin an ka fara duniya ta fara sanin su.
Gaskiya.
Yawwa, to lokacin akwai irin Manu Shagon Garkuwa. Ko kun taɓa dambe da Manu?
Kai ma ai bai ma san damba da ni Manu. Baya son damba da ni Manu. Duk in za mu yi damba gaskiya da ƙyal a tashi ban mai rauni a baki ba ko a fuska. Duk in za mu yi damba da shi.
Yaushe ka fara dambe da Manu?
Wani lokaci ne na baro Bauchi, an man ado a Bauchi, na zo Kano, zan wuce Katsina. Kawai ɗan liti ya haɗa mu damba da shi. Kowa yana tunanin kamar zai ƙwaran, muka yi damba da shi dai. Muka yi wahala da na faffasa mai baki, Allah Ubangiji ya kawo min rauni a damben, hannuna ya tashi. Tun daga lokacin ma damben mu ta farko da shi kenan. Ina tafiya gida hannuna ya fara samun sauƙi, ya zo Katsina ma. Muka nan ma muka yi, mun yi damba da shi ta kai irin 15 ko 20, gaskiya dai ba kisa.
Ko guda ba wanda ya taɓa buge wani cikin?
Gaskiya ba wanda ya taɓa buge wani, mun yi damba sosai.
Lokacin aka ce Manu sai a ce Bahagon Zayyanu. Kun taɓa buga dambe da Bahagon Zayyanu?
Gaskiya Bahagon Zayyanu baya son damben ma shi ma. Mun yi damba da shi sosai amma shi ma ba ta taɓa kisa ba.
Da kai da shi ba ta taɓa yin kisa ba?
Gaskiya ba ta taɓa yin kisa ba.
To, bancin Bahagon Zayyanu muna cikin Gurmaɗan za mu tattaɓa kafin mu wuce. Wai mi matasan Gurmaɗa kai dambe da su wannan lokacin bancin Bahagon Zayyanu da Manu?
To gaskiya ka ga dai mun yi damba da Garkuwar Kurma a Abuja, shi ma ya faɗi.
Ka buge Garkuwar Kurma?
Na buge Garkuwar Kurma.
Ya taɓa buge ka?
Ni bai taɓa buge ni ba. Na buge Autan Makaɗa, shi wannan ba ma a magana.
Autan Makaɗa mai gashi?
Eh, tunda shi wannan dama ba a sami hannu, sai dai kafa ta buge shi.
Kafa kai mai ka zubar da shi?
Yawanci da kafa nake buge shi gaskiya.
Ina ne yanzu zuwa da Garkuwar Kurma ya yi Sokoto da zaman shi Maraba yana wannan tashi tashin. Ni na ga kun zauna Sokoto ma baka kama ba, bai kama ba.
Eh, ai to ai ka san ba wai kowa ke son wahalar da ni ba ne.
Gaskiya ne.
Ka san ni ba wai kowa ke son dambe da ni ba, saboda ba wai a damben ba. Ba za a yi ta daɗi ba ne. Ni ba zan yarda ka buge ni ba, a waɗuwa zuwa take.
Gaskiya.
Amma dai kan a buge ni gaskiya za a karin batta, dan ka san ka haɗu da ɗan kuna bakin wake.
Wallahi gaskiya ne. To akwai Autan na Aisha, wannan ƙato.
Ka ai wannan ma mace mai ciki ta yi shi, ai shi wannan damba ɗaya muka yi da shi. Ai yanzu za ka ga damban ma ina ga tun da aka yi wannan damban Kai, ai wannan damban ta ba mutane dariya Abuja.
bai sake yadda. Ta yi kisa?
Ba ta kisa ba, aikin dawowa ya shi cewa ya mahaukaci ne, bai taba ganin inda ake damba ana canis ba sai ni. Ya ce a yi kawa ta baya, a yi da ta gaba, a yi ta baya.
Gaskiya ne. To shi akwai ainihin na Aisha din?
A gaskiya na Aisha ma ni ban taba kama shi ba dan ba.
Ya yi ma girma ne?
A'a, ba ya yi man girma ba ne, tunda yana damba da abokanai na.
Wannan gaskiya.
Amma dai gaskiya Allah dai bai taɓa rubuta daga yau ni zan kama shi ba ko zai kama ni, gaskiya ba mu taɓa ba.
Gaskiya ne. Akwai Aljanin Yahayan Tarasa?
Aljanin Yaya shi ma wannan kaga damban mu biyu da shi. Amma tun da muka yi wata wadda muka zo Sakkwatan nan, gaskiya sai dai ringa nuna man masa aka yi ne. To ka san ba wai kowa ke son wahala ba, ka san in wahala ta yawa, to in mutum ya ga bayan da zai kware ce masa a rabu lafiya.
Ya ce ma masta a huta shi ke nan, ba wani ba kare bin da mu.
Kuma ni ba zai zo ya kama ni ba, sai dai ya kama yara gabana.
Idan ban naku guda biyu ya taɓa kisa?
Gaskiya damban mu da shi bai taɓa kisa ba, amma akwai wata damba da muka taɓa yi da shi. Ni ma dai ban ji da daɗi ba, shi ma bai ji da daɗi ba a Bauchi. Gaskiya an wahala.
Ya taɓa wasan ka sosai ko?
A ni ai kuma ni bugun awaza bai sani wannan mai gida.
Wai kai bugun awaza bai tada hankalinka?
Ai ni gaskiya ba kowane duka ke tada mu hankali ba, kawai rauni nake tsoro in yi, saboda na riga na sa kai na zan yi. Ko ka buge ni ko in buge ka.
Gaskiya ne to.
Saboda aikin maza ne sai namiji.
Wallahi gaskiya ne. Akwai Bahagon Ali Kansila ƙarami?
Ka ai mai gida wannan shi in ka duba rayuwar Legas ya bugu.
Allah.
Wallahi akwai wani duka da na mai na yi tunanin na hidda mai haƙori a Legas. A lokacin ma Aminu Goje ya zo ya ce to sai an maimaita wannan damban gobe ta 50,000. Wallahi kan goben ma ya hau mota.
Dambe ɗaya kun kai tak?
Damba ɗaya muka yi tak. A damban mu wai da muka yi damba biyar.
Kuma duka ba kisa?
Duka, amma kuma duk damban da za mu yi gaskiya sai an ce an mai gata. Damba ɗaya ce kawai wadda na san na yi, ni ma mun yi da shi ta ƙarshe ci da zuci ne. Na kai kawai wallahi ya samu ana, amma ban faɗa ba fa. Ina kallon ko me ake yi, kawai naushin da ya kama ni ne saboda juriya na samu kai na ga ya dai na ji salaka ya ɗauke ni.
Ka ji ka yi kwaɓin lakan mai nakara.
Yauwa, na ce to salaka sakannu, wallahi sai an koma tun neman kuma da aka koma duk abin da ya man auren ni ma sai da na rama irin shi, saboda na riga na sa ma rai na zan yi ɗin.
Gaskiya ne. To babban wa?
A gaskiya babban ba mu taɓa damba da shi ba.
To shi tsoro ne ko ya aka? Tunda an ce mugu ne ba.
Ai duk mugun shi kuma Allah ya yi shi. Da an riga duk cutar ka in aka haɗa ka da Allah an gama da kai.
Wato shi Bahagon Ali Kansila, kai baka taɓa irin shakkun da 'yan dambe ke ma Bahagon Ali Kansila ba, kai baka taɓa wannan shakkun ka?
Ai ni mai gida ba ma shi ba, wallahi mai gida alamun. Kowane ɗan dambe yanzu dai na jihar Najeriya gaba ɗaya wanda ke buga dambe, kudu ko gudu mata, wallahi ba a ga wai ba a yi wanda zan ji tsoron shi ba ne. Saboda na riga na sa kaina ne, ko ka buge ni ko in buge ka, rauni dai ne kawai muke tsoro.
So bari mu taɓa wasu waɗanda su ma suna yawo cikin gurma. Da ka san Fasto na Mai Takwasara?
Na san Fasto na Mai Takwasara.
Fasto ta taɓa haɗa ku da shi?
Ta haɗa mu sosai da shi, har damben gasa ma na cire shi.
Amma damben bai kisa ba?
A gaskiya damben bai yi kisa ba.
Guguwa ma, Guguwa na Mai Takwasara?
A shi Guguwan Mai Takwasara wata damba ce muka taɓa yi da shi a Katsina, lokacin ma ni gaskiya ina shakku-shakkun kama shi.
Saboda yaron yana cikin zafi lokacin nan ba.
Lokacin gaskiya yana cikin zafi. Kawai Tambuwal ya zo ya haɗa ni da shi. Ni dai a zuciyata ban yi niyyar yi ba, wata zuciyar na ce ma in yi, wata zuciyar na cewa yi. Amma gaskiya ko da muka yi damben, eh gaskiya ban ce bai ƙwaran ba. Amma gaskiya dai tun daga lokacin, tun da aka yi damben nan, me ya gani, me ya gani, ni dai gaskiya bai ƙara kama ni ba.